نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 27 a karatunmu na sharhi a taƙaice na Arba'un Nawawi na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Yau 16 ga watan 11, watan Zulqa'ada, ma shekarar hijira 1444, yau 5 ga watan 6 shekarar 2023. Da farko muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon dawa wannan karatu bacin ɗaukar lokuta da zangon lokuta masu tsawo wanda ba a yi. Wannan ku ya jawo abubuwa masu ɗimbin yawa, ta yi karatun ma a manta shi. To insha Allah za mu tashi a hadisi na 27 ga masu littafi, hadisi na 27 a kansa za mu ɗora insha Allah. Allah ba mu ikon karantawa da fahimta. Yadda muka saba al'adarmu, ana karanta da Larabci, sannan a fassara zuwa Hausa, sannan a yi bayani game da takhrijin hadisi, sannan a yi sharhi game da hadisi, sannan a faɗi fa'idoji na wannan hadisi. Imam Nawawi yake cewa al-hadithu sabi' wal 20, al-hadithu sabi' wal 20, عن النواس ابن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس، وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. ما لا يجي الحديث 27، حديثنا 27، عن النواس ابن سمعان، daga Annawas ɗan Sam'an radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qal, ya ce, albirru, kyakkyawan aiki, husnul khuluq, shine kyakkyawan ɗabi'a, wal ithmu, yin zunubi, ma haka fi sadrika, shine wanda ya maka susa a cikin ƙirjinka, wa karehta an yattali alaihi nas, kuma baka so mutane su san wannan aiki da kake. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 2553. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 17668. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami', hadisi mai lamba 2880. Imam Al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Al-Adab al-Mufrad, wanda hadisi ne ingantacce, hadisi mai lamba 226. To idan muka duba wannan hadisi, akwai sabon sahabi wanda shine farkon ɗaukar bayani game da shi, shine Annawas ibn Sam'an ibn Khalid Al-Kilabi, yu'addu min ash-shamiyin, wato an sanya daga cikin waɗanda suka zauna a ƙasar Sham daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah Nawas ibn Sam'an ya kasance yana son ilimi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana kwaɗayin ya dinga tambayoyi game da addini. Abinda ya hana shi yin hijira zuwa garin Madina, kwaɗayin ya zo ya tambayi ma'aiki a sallam game da al'amuran addini, saboda shari'ar musulunci ta hana sahabbai yawan tambayoyi. Ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubdu lakum tasu. Wato ba a san yawan tambaye tambaye. A sallam ya hana wa kathratu su'al, cin abin da Allah baya so yawan tambayoyi. To wannan ya nuna wa sahabbai tsari da tarbiyya da kuma tsari wanda yake tadrijiyan ake saukar da hukunci.
Wata tambayar da zaka yi ta yi lokacin ta bai zo ba, da ka yi haƙuri zaka ji nassi ya sako ko an sallam ya bayani dan al'umma su gani. To sahabbai sun san wannan hukunci, sun kasance suna jin kunya da ganin kwarjin ma'aikin sallam su tambaye shi masail na addini, amma sun fi son a arabi, mutumin da yake balaraban ƙauye ne ba ɗan birni ba, ya zo ya kawo tambayoyinsa yadda yake so. Fa innahu yuhtamal, an sallam ya kasance yana ɗaukar irin tambayarsa, wato wata tambayar na rashin hankali ko rashin tsari, to da balaraban ƙauye ne. Yasa Qur'ani yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, suna da tsauri ƙwarai da gaske. Wani balaraban ƙauye ya zo Madina wajen ma'aiki sallam, cikin sahabbai ce aina Muhammad, shi ba ruwansa, bai ce Rasulullahi ba, amma ko musulmi ne. To su ganin su su kira ka da sunanka shine daraja, kamar ka ce da mutum Muhammad. Mu a wajen Hausawa ka ga mutum ka ce masa malami ne, ka ce masa Muhammad ko Abubakar ko Isa a cikin ɗalibansa, baka girmama shi ba. To amma shi bai ɗauka da wannan darajar ba. Saboda haka sai ce ina aina Muhammad, aina yake? Sai sahabbai suka nuna masa inda yake. Tambayoyin da ya masa tambayoyin masu zafi, inda ba dan ma'aiki ma'aiki ba ne, da wani ne sai ya fusata, sai ya fusata. Ya ce shin Allah shi ne ya aiko ka zuwa gare mu da mu ce da ba an bauta da gaskiya sai shi, kuma kai ne manzon Allah? Ya ce Allah ne ya aiko ni. Kaga kana masallaci, Malam Abdulkarim ya limanci, wani ya zo same shi ya ce kai Abdulkarim, sai ka ji babu daɗi, sai ka ji babu daɗi. To a shahid abin da nake nufi a nan, Nawas bin Sam'an ya ce abin da ya hana ni hijira saboda kwaɗayin na tambayi a sallam masail diniya, na san ilimin addini. Saboda idan na Madina dan ji nauyin tambayarsa sallam, ban samu damar tambayarsa ba. Wannan bawan Allah, Allah ya ɗauki ransa wato fi hudud 50 aman ba'da al-hijra, wato bayan shekara 50 bayan hijirar ma'aikin sallam a garin Raqqa. Wato ya koma ƙasar Sham, ya zauna a can, yana da iyali a garin Sham. Akwai kabarinsa kusa da masallacin Aljami' na wannan gari mai albarka. To idan muka fada cikin bayani game da sharhin wannan hadisi, mala ya ce anin Nawas bin Sam'an, Allah ya ƙara da a gare shi, al-Ansari, mutumin Madina, min ash-shamiyin, daga cikin mutanen Sham. Annabi sallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala ya ce albirru, albir. Me ake nufi da albir? Albir malamai suka ce ismun jami', suna ne wanda ya tattaro, ko lafzun jami', ko lafazin da ya tattaro kullu a'malil khair, duk wani aikin alkhairi. Wani suka ce ismun jami', suna ne wanda ya tattaro kullu ma yuqarribu ila Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da zaka ka samu kusanci da Allah. Wani suka ce kullu ma yusabu fa'iluhu, duk abin da mutum zai yi Allah ya bashi lada. To wannan shine albir. Lafazin albir in ka duba lafazin ya zo a cikin Alqur'ani a guri da dama. Allah ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, lallai ku yi ta'awun, ku taimakekeniya, ku haɗu a bisa albir, bautawa Allah. Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, akul kuka yi taimakekeniya da haɗuwa akan al ithm, zunubi. Ashe akasin albir shine zunubi, akasin zunubi shine mai albir. Saboda haka albir abin da ake so bawa ya kasance ya haɗa wannan ayyuka ga baki ɗaya. Suka ce ai al-ma'anahul mutlaq, yadda ɗan adam zai iya ɗaukansa ga baki ɗaya. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib. Kyakkyawan aiki ba shine kawai mutum ya kalli alƙibla zuwa mahudar rana kuma faɗar ta bayyana neman alƙibla. Walakin albirra man amana billah. Sai aka kirkiro ko aka ƙirga ayyuka na alkhairi wanda su ne albir, da kuma ƙari a cikin hadisai da wasu ayoyi sun yi bayani akan su. Imani da Allah, ranar tashin alkiyama, sannan da imani da mala'iku, da littattafai, da annabawa. Sannan wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, sadaka, ba da zakka, kana so ka bayar. Bi ma'ana laysa min albirri, baya cikin kyakkyawan aiki zan baka amma bana so.
Dole aka yi mun, kada a ce ban bayar ba. Ko mutum ya zo aikin alkhairi baya so, yana tsoron jama'a, wannan ba bir ba ne. To mutum ya bawa ‘yan uwa na kusa da shi, ya bawa marayu, ya ba miskinai, ya ba wanda ba su da shi, musamman as-sa'ilina, masu roƙo, ka ba shi, ka ba saraka. Wa fi riqab, da wanda aka ɗora masa bawa ne, aka ɗora masa yancinsa a wuyansa, in ka kawo dubu kaza ka zama ɗa. Wasabirin fil ba'sa'i, sannan masu haƙuri a cikin ba'as. Allah ya jarabe su talauci sai ya haƙuri, baya zuwa masallacin juma'a ko cikin jama'a. Allah ya baku mu samu. Faɗin Allah ya baku mu samu ba a hana mutum roƙo ba a shari'a. To amma ya zo ya tona kansa asiri, ya zo kuma ya kai ƙara Allah wajen mutane. Wannan mutanen ma Allah suke roƙo. Matarsa za ta haihu, ba ta haihu ba, zai wa yarsa aure, bai mata aure ba, ga katin asibiti, duk wannan kai ƙara Allah ne. To mutum ya haƙuri a bisa talauci, wadarra, da kuma lokacin da yake mutum na cikin rashin lafiya, in ji malamai. Wani suka ce a wajen hinal ba'as bi ma'ana lokacin yaƙi, mutum ya haƙuri a lokacin yaƙi, to wannan abu ne mai kyau. Albir lafazi ne wanda ya haɗa abubuwa da yawa. Sai ce wannan kyakkyawan aiki, albir shine husnul khuluq, kyawawan halaye. Kyawawan halaye in ka duba lafazi ne wanda yake magana akan duk abin da yake yana da alaƙa da ɗan adam da ubangijinsa, ɗan adam da sauran jama'a. Me kyakkyawan hali tsakanina da Ubangiji? Lalle ne kyautata halina tsakanina da Ubangiji. Allah ya ce ne sallah, to ne sallah ina so, ne sallah ina ganin girman Ubangiji, na kaɗaita Ubangiji da wahdaniyarsa. Allah shine shi kaɗai, shi za a bautawa. Bai halatta ban ɗauki wani nau'i na ibada ne wani Allah bacin Allah ya kamata a yi wa. Kuma ne ina so mutumin da ya zo yin sallah, Allahu akbar, kamar zai kuka, wani ya muka kamar za ka, na gaji, kullum sallah nake, wannan bai aikin bir ba. Azumi ya zo, yaro zai azumi, sai mu ga yana kuka, ya kake kuka? Yunwa. Wannan bai aikin bir ba. Amma kai aikin nan kana so, to da Allah zai baka lada. Sannan daga cikin husnul khuluq, kyakkyawan hali, mutum ya kyautata halinsa abin da yake al'umurul kauniya, al'amura wanda Allah tabaraka ta'ala ke jaraban bawansa da shi. Rashin lafiya, mutum ya san cewa rashin lafiyar na Allah ne aiko masa da ita, kuma shine zai yaye masa. Talauci, Allah kiyashe mun talauci, ka san Allah ne ke sako talauci, Allah ne mai yayewa. Mutum Allah bala'ance shi da matarsa ko ‘ya'yansa ko iyayensa ko makwabci ko wajen aikinsa ko wajen sana'arsa, jarrabawa ce. Yadda kake so ba haka abin yake tafiya ba, ka yi haƙuri a bisa ibtila'in Ubangiji. Allah ne ya saukar, Allah ne zai ɗauki, Allah ya ɗauke mana. To ka husnul khuluq abu ne wanda ya tattaro abubuwa da dama. Wannan alaƙar ɗan adam da mahalicci kenan. To ya ake so na zauna da kai? Husnul khuluq, na kyautata maka hali. Inda ganka ne smiling, kaɗan yaƙe, na fara maka da sallama, wannan kaɗan ne daga ciki. Ana so in ka ga ɗan uwanka mumini musulmi ka yi murmushi kamar masa, wanda kana cikin damuwa, ba munafunci ba ne. Saboda akwai mahabba, soyayya ta imani wacce Allah ya haɗa ka da shi. To malamai suke ce abin da ake nufi a nan kafful adha, in na ga cuta za ta faɗo maka na kautar maka da ita. Wannan shine kyakkyawan hali. Ba na share gidana ba gaban ƙofar gidana na watsa share ƙofar gidanka, na sa maka cuta ke. Wannan ba kyakkyawan hali ba ne. Duk cuta in na ganta katangarka ta tsage za ta faɗi, na taimaka a gyara. Abin hawanka ya yi faci ne, sauri na gaya maka ko taya za ta kwanci, nan da nan na faɗa. ‘Ya'yanka suna wani hali mara kyau, na gyara su, na musu nasiha ko na faɗa maka. Kafful adha. Abu na biyu, as-sabru alal adha, ne haƙuri a bisa cutarka ko cutata. In na cutar kai haƙuri, in ka cutar ne haƙuri. Wannan kyakkyawan hali ne. Sannan abu na uku shine badlun nada, ba da kyauta. Kana da kuɗi, lallai a ga alamar kuɗin nan. Me alamar kuɗi? Ka ba mu. Amma ka ishe mu kana da kuɗi, kana ta sa riga, kana ta hawa mota, mu ba mu gani ba.
Aka ce da kare ana biki a gidanku, ya ce me? Magani a ƙas. To lallai kyakkyawan hali shine kana da kuɗi ka bayar, makwabta su sani, su shaida, su ce Allah saka da Alhaji wani, masha Allah, yana kyauta. Ba sai azumi ba. Ya za a yi azumi wata 11, sai watan azumi ya zo ka dame mu da wata kyauta, kwanan hatsi, kwanan shinkafa, wata 11 muna yunwa. Ina maki yadda mutanen mu suke wannan al'amari, za a yi wa Allah wayo. Wato ga hanya direct zuwa shiga aljanna, sai a ta bayarwa watan azumi, watan sallah na zuwa duk an ɗauki hannu, ko mutu ko rayu ba ruwansu. Allah ko baya san haka. Ana so ka bayar sawa'un watan azumi ne ko ba watan azumi ba ne. Sannan abu na huɗu a bisa wannan sharaɗi, wato wanda ake so mutum ya bayar bacin wato bazul nada da kuma bayarwa, sai ya kasance ka ba da shi in totality. Daga cikin halin da ake so mutum ya kyautatawa jahilan mutane ko wanda ba sa gane al'amari, ka bi sannu sannu, wannan ma husnul khuluq. Idan sun bata maka rai ka danne, wal kadhimin al ghaiza wal afina anin nas, ka zama mai yawan yafiya ga mutane. Amma ba ana nufin ba za ka yi faɗa ba, ko dan ne faɗa ka malamin ya cika faɗa. A'a, faɗa a inda Allah yake so daidai ne, faɗa a wajen gyara daidai ne, amma ba ka yi faɗa a inda ba yi laifi ba, ko ka dinga faɗa a inda yake a ce wannan ya cika sababi, a na kake sababin, inda ba a ce kai sababi kake sababi, to wannan kuskure ne. Amma in an taɓa haƙƙin Ubangiji, yadda sallam ya kasance yana fushi idan an taɓa al'amarin Ubangiji, idan sai ja sallallahu alaihi wasallam, to irin wannan ana so kai faɗa kai sababi don ka nuna abin nan ba daidai ba ne. Wala afina anin nas, masu yafe mutane. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da ba da rahama Ubangiji ba, da ba kai musu wannan lin ba, linil janib, kai ƙasa ƙasa da mu'amalarka, kai ƙasa ƙasa da yadda kake musu hulɗa, da sautinka da zafinka, kai musu rahama. Walau kunta faddan ghalid, al fadd shine mai tsananin hali, ghalid al qalbi mai taurin zuciya, da jama'u sun tafi sun baka. Fa'fu anhum wastaghfir lahum shawin fil amr, kai musu afwa, ka nemi musu Allah gafara, ka nemi shawararsu a cikin al'amura. To wannan shine tafiya. Idan kuma ya kasance ka samu wanda suke ba musulmi ba, ya halatta musulmi ya zuwa da wanda ke ba musulmi ba. Allah ba mu tsari, in haban ya kai har za a yi surutu da tattauna, wala tujadilu ahli kitabi illa billati hiya hasan, kada a yi mujadala da ahli kitabi sai abin da yake shine daidai. To ashe shari'a ta bamu yadda zaka kyauta da makwabcinka, ka kyautata masa mu'amala da wajen zamantakewa. Wannan shine magana akan albirru husnul khuluq. Faɗin sa wal ithm shine kishiyar albir, zunubi. Suka ce ismun jami', suna ne wanda tattaro kulluma yu'aqabu fa'iluhu, shine duk abin da in ka aikata Allah zai maka uquba, shine al-ithm. Wasu suka ce shine ismun jami' ko lafzun jami', lafazi ne wanda ya tattaro kullu anwa'ul ma'asi, duk wani nau'i na ma'asi. Allah ya shi saban Allah. Duk abin da mutum yayi ya san cewa imma haƙƙin Allah, imma haƙƙin al'umma, ko musgunawa addinin Allah, ko musgunawa makwabcinsa ko ƴan uwansa, to wannan zunubi ne. Ya siffarsa take? Ma haka fi sadrika. Ma haka shine abin da taraddada fi sadri, ya kai komo, ya je ya dawo, ya sosa maka a cikin zuciyarka. Malamai suka ce wannan yana afkuwa ne ga mutum wanda yake salimul qalbi, wato zuciyar mutum mai sauƙi ce, mai haƙuri, mai addini, ta cika da imani. Shine mutumin da in zai zunubi zuciya za ce i kada ka yi, kada ka yi, i na yi kuwa. Saboda mutum fajiri baya tsoro sai fajircinsa. Kaga masu yawo tsirara ba tufafi, sun buɗe al'aurarsu, suna damuwa? Ba sa damuwa. Musulmi zai ji kunya ya fito ba siffa ta musulunci. Mace za ta ji kunya ta fito babu hijabi, ba tufafi wanda zai sitarta, ba mayafi, ta fito haka tsigau tsigau tsiyau, suka faɗa kenan, tsigau tsiyau haka take tafiya. Za ta ji kunya. To wannan tana da imani, za ta ga bai dace ta aikata haka ba. Namiji shi ma ya fito sai ɗan diras, babu riga, Tulelen cikinsa yana yawo babu riga, zai ji kunya. To wannan jin kunyar, ka ji zafin a ranka, alama cewa lallai zuciyarka tana da kyau. Amma mutumin da za ga ya fito ya aikata abin da ke masha bai damu ba, to zuciyarsa babu imani. Sannan siffa ta biyu, wa karihta an yattali alaihi nas, ba ka so mutane su ji labari, ba ka so mutane su ji labarinsa, sai ka ɓoye ko za ka ji kunya. To wannan kunyar imani ce, alamar imani ce. To abin da ake so ka gallabi wannan ɓangaren inda nafs al'ammara bisu, zuciya mai ba da umarni kai abu mara kyau, ka ci nasara a kanta, ta daina umarta wajen saba Allah. To a nan ka ci nasara insha Allah. Allah ka samu dace. Wannan hadisi da mu karanta, banda ma ce rawahu Muslim, yana da fa'idoji da yawa. Daga ciki yana magana akan wato falalar albir, falalar aikin da Allah yake so bawa, kyakkyawan aiki yana da falala. Sannan akwai falala kuma take magana ta biyu akan kyakkyawan hali, mutum ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji, kai sallah irin wacce Allah yake so, kai sarka irin wacce Allah yake so, kai azumi irin wacce Allah yake so, kai aikin haji irin wanda Allah yake so, ka karaita Ubangiji irin wanda Allah yake so, ba irin yadda ni na ga dama ba, ba irin yadda kaga wani suna yi ba. Ka bautawa Allah ala basira, fa'alam annahu la ilaha illallah. To lalle ka san Allah la ilaha illallah, sannan kuma ka bauta masa. Bai kamata ka bauta Allah a bisa jahilci ba. Allah ya mu. Ƙarshen fa'ida wannan hadisi, wato kyakkyawan aiki aka san same zunubi, zunubi aka san kyakkyawan aiki. Wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamuha, in ka samu aiki mara kyau ka bibiye shi da kyakkyawa sai danne shi. Saboda ba a so kullum mutum ya dinga gina mummunan aiki, saban Allah, mummunan aiki, saban Allah. Inda a baya zai ɗauka ba zai ɗauka ba. Mutum da kansa sai a ɗauka shi a jefa cikin jahannama, kaga ya hasara. To lallai mutum ya ƙoƙari ya kyautata ayyukansa ya samu damar da ake so. Sannan daga cikin alamar albir, wannan fa'ida ce na wannan hadisi, mutum na aikin da Allah yake so zai ga ya kyautata alaƙarsa da Allah, yana kyautata makwabtansa da abin da zai iya. Ba a ce in ka je kasuwa ka samu kuɗi duk sai ka baza musu ba, a'a, ka ba su abin da ya dace. Ba ce dole ba in ka so ƴaƴanka sai ka ba ƴaƴan makwabta dole, amma in sun gani suka ce, Bahaushe ya ce akwai haƙul me? Haƙul aini, in ji Bahaushe. Wato tunda sun gani su ma a ba su. A gidanka aka yi farfesu, muna ji daga makwabta, kaɗan zuba mana romo mu sha. Salam ya kasance na ba da umarni cewa a zuba romo, a ƙara ruwa. Abdullahi dan Umar shi ma yana faɗa a ƙara romo, wato a zuba ruwa da yawa don a sha romo da yawa. Ba romo ya ƙare ba sannan kuma ga biredi ko ga shinkafa ba mahaɗi, wannan rowa ce. To lallai mutum ya kyautata alaƙarsa da makwabtansa. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, zunubi al'ithm akwai alamomi. Za ka ji yana maka alama, yana inci, yana sukaka, kada na yi, kada na yi, Allah ya hana, hanyar shiga wuta. Sannan ba ka so mutane san kana yi. Za ga wani in zai aikin ma sabon Allah sai ya rufe kansa ko ya bar unguwar. To wannan da imanin tare da shi, saboda ba a ce ɗan adam mai imani ba ya sabo ba. Kullum ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Duk ɗan adam yana sabo. Duk mutumin da ya ce maka shi baya sabo, ƙarya yake. Kuma duk mutumin da zai ce maka wani kada kai sabo, shi ma yana yi. To dan ina yi ba zai sa na ce kada kai ba. Iyakaci ne yaƙi da naka, yaƙi da naka. Inda za a ce ba wanda zai hana ka yin sabo sai wanda baya yi, ba wanda zai magana sai annabawa. To yanzu babu annabi. To lallai mutum ya ƙoƙari ya yaƙi da sabansa. Kuma a kul ka dinga alfahari, ai wani ya fi ni zunubi, mu namu mai sauƙi ne, nasa manya manya ne. Ai hankali sai Allah ya juya abun. Wallahi kai da kake kanana ka zo kana manyan, shi kuma ya daina ya tuba. A kul ka dinga alfahari, ai mu masha Allah in gatan Ubangiji, mu daga masallaci sai masallaci, kullun zikiri, kullun tilawa, kullun aikin alkhairi, wanda ko baya yi yan wuta ne. A ba kyau haka. Wannan mun karanta shi a farkon darasinmu na wannan karatu. Wannan ta kai shine fa'idar wannan hadisi, wanda za mu ɗora hadisi na biyu, za mu faɗi fa'idarsa insha Allah. Hadisi na biyu, malam ya ce wa an Wabisa ibn Ma'bad radiyallahu anhu قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. فقال: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في النفس وتردد في الصدر وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن رويناه في مسندي الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. إمام النووي يتي: وعن وابصة ابن معبد، daga Wabisa dan Ma'bad, Allah ƙara yadda a gare shi, قال, ya ce: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, فقال, sai ce: جئت تسأل عن البر, shin ka zo kana neman fatawa ne game da albir, kyakkyawan aiki? قلت: نعم, nace na'am. فقال, sai ce: استفت قلبك, ka tambayi zuciyarka. البر ما اطمأنت إليه النفس, kyakkyawan aiki shine abin da zuciya ta samu nutsuwa tare da shi. واطمأن إليه القلب, sannan zuciya ta samu gamsuwa zuwa gare shi. والإثم, zunubi, ما حاك في النفس, shine wanda ya maka susa a cikin zuciyarka. وتردد في الصدر, ya kai komo a cikin zuciyarka har ila yau. وإن أفتاك الناس وأفتوك, ko da mutane sun baka fatawa, suka baka fatawa sabanin abin da yake cikin zuciyarka, kar ka yarda da su. حديث حسن, hadisi ne kyakkyawa. رويناه في مسندي الإمامين. Imam ne ke cewa sun rawaito wannan hadisi a cikin Musnad na limamai guda biyu, musnadin Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Musnad Ad-Darimi, da isnadi hasan. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, hadisi mai lamba 18,028 a cikin Musnad ɗinsa, da hadisi mai lamba 17,889. Sannan Imam Nawawi ya rawaito wannan hadisi a cikin Al-Azkar nasa, hadisi mai lamba 504. Imam Darimi ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 2533, wanda Imam Al-Albani ya inganta shi. Ya zo a cikin Majma' Az-Zawaid lil Haythami, mujallal na shafi na 180. Sannan ya zo a cikin Sharh Mushkil Athar na Imam Tahawi, hadisi mai lamba 1139. Sannan ya zo a cikin Sahih Targhib, hadisi mai lamba 340. Hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala, ya zo da turuq ta hanyoyi da dama wanda zai inganta insha Allah. Mala ya ce an Wabisa, daga Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa ibn Ma'bad shine malamai suka ce sahabi ne balansare, wanda ya kasance daga cikin manya-manyan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda suka zo a ƙurace. Ya shiga musulunci a shekara ta 9 bayan hijira, wato dabda farkon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine Wabisa ibn Ma'bad ibn Utba ibn al-Harith ibn Malik ibn al-Harith al-Asadi, da kabilar Asad. Wannan bawan Allah, Allah da kiransa a shekara ta 89 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance daga cikin waɗanda suke son samun ilimi, son ilimi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ya rayu a garin Raqqa, a nan Allah ya ɗauki ransa bacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo garin Madina, sai tadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbansa. Ya ce, ina son na sami ilimi. Ya ce, ina son tambaye shi duk wani ilimi da ya tattaru yake bayani game da aikin lada da aikin zunubi, ina so sallam ya gaya mishi a wannan rana. To wannan shine asalin wannan hadisi. Yace sai na dinga kike ta sahu ina zuwa wajensa. Sai sahabbai suka ce da ni, ilaika, ilaika Wabisa, ilaika, wato matsa can, kar ka shiga ciki, kar ka kutsa. Ya ce ai shi yana so ya kusanto da ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, ya samu kusanci zuwa da shi, saboda ba mutumin da yake so samu kusanci da shi kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A sallam ya ji shi, ya ce udnu, ya ce matso ya Wabisa. Ya ce udnu, ya gaya masa sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Har sai da na zo a wata ruwaya, har sai da jingina cinyata zuwa cinyarsa. Sai sallam ya ce masa, ji'ta tas'al anil bir, a wata ruwayar, ukhbiruka am tas'alni, na baka labari ko za ka tambaye ni? Ya ce bal akhbirni, ya ce to ka ban labari. Shi Wabisan kenan. Da sallam ya ce masa, ji'ta tas'al anil bir, Ka zo kana tambaya akan albir, kyakkyawan aiki? Fa qala, me sai ce me? Na'am. Asallam ce na'am. Fa jama'a asabi'ahu, asallam sai tattaro an yatsinsa wannan guda uku. Yankutu fi sadri, yana gaya masa kalmar, yana taba kirjinsa. Wannan ya fi sa mutum ya riƙe karatu akan mutum na nesa, in gadi ya kama ka, gajiya ta taba ka, amma kana kusa da ni ina taba ka, ina maka bayani, za ka ji abin nan kamar an sa maka shi a cikin kwakwalwarka. Asalam sai ce masa istafti qalbak. Al-istifta talabul futiya, ka nemi fatawa, ay talabul khabar, ka nemi labari game da zuciyarka. Wato nan an sa zuciyar mutum ta zama ita ce mai alkali. Za ka yi abin da Allah baya so, zuciyarka ta zama alkali. Allah ba baya so fa, na aikata aikin nan kuwa akwai sakamako, akwai kabari, akwai hisabi. Ka tambayi zuciyarka. Amma mutum ya gaba gadi kawai bai tambayi zuciyarsa ba, to wannan akwai haɗari. Istafti qalbak, nan an ba wa zuciya matsayi. Malamai suke cewa zuciyar wa zuciyar mumini ake nufi, ba kowane fajirin mutum ba ya tambayi zuciyarsa. Idan zuciyarsa daman ta zuwa sabon gari ce, kace tambayi zuciyarsa na ta kai shi sabon gari. Zuciyar wanda sata take yi da banna da cuta, kace tambayi zuciyarka me za ta bashi amsa? Kawai aikata kai tsaye. Irin abin nan a rubuta lokacin da ake babur ɗin nan, ya suna babur ɗin nan ma, wani ne ya ɗauko wani tsoho a baya, ya ce tsoho baba, ya ce mu rubuta, ya ce a rubuta mana, kawai aka shige. Tsoho ya farfado ya gaishe asibiti, aka ce baba ya mun ganka anan, ya ce wallahi yaron ne ce a rubuta, na ce yi a rubuta ka. To haka ya tambayi zuciyarsa, zuciyarsa haka take, ya sha gadagi, ya sha yin abubuwan nan, kawai aka rubuta gaba kiɗa. To amma zuciyar da ake nufi zuciyar mumini musulmi, wacce in ka tambaye ta a za ta tsaya. Sau da zuciya gida biyu ce. Akwai zuciyar da wacce idan kai mata tahzib, ka tsabtace ta, bahartaha, ka tsabtace ta, ka wanke ta, za ta zama muhazzaba, mai tsabta. Akwai zuciyar da in ka barta za ta lalace. To mutum in gyara zuciyarsa ya zama mumini, hakika ya samu abin da ake so. Albirru, an sallama ce albir, kyakkyawan aiki, matma'annat ilaihin nafs, shine wanda an-nafs ta samu nutsuwa. Al-itmi'inan shine al-istiqrar, zuciya ta tabbatu. Zuciyar mutum tana sama tana dawowa, tana sama tana ƙasa, babu istiqrar, babu tabbatuwa, babu tuma'anina. Lafazin tuma'anina sallallahu yake cewa ga mutumin nan da musi a salati, yace irka hatta takuna mutma'innan raki'an, kai ruku'u har sai ka ji ka samu nutsuwa a ruku'u, a ruku'ance. Shine hatta tastaqirra, ka tabbatu a ruku, ba kawai kana ruku'u sun ka miko ba, ka tabbata ka nutsu a cikin ruku'un. To da mutum ya samu wannan, hakika ya samu al-istiqrar, ya samu tuma'anina. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Kaga wanda suka yi imani sai zukatan suna samun al-istiqrar, at-tuma'anina da ambaton Ubangiji. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da zikirin Ubangiji ake samun al-istiqrar al-qalbi, zuciyarka ta nutsu. Inda za ga zuciyar ta firgita malam, ta gigice, ta rude, ya bar gidansa ya wuce, ya yi can, ya yi yamma ko ya gabas, saboda ɗimaucewa. Kai taka ta tabbatu saboda me? Akwai tuma'anina al-islamiyya, Allah ka ba mu ita. Yace ilayhi nafs, an-nafs da kuma al-qalb. Yace watma'anna ilayhi al-qalb. Yace an-nafs da al-qalb. Malamai suka cewa an-nafsu da al-qalb abu ɗaya ne. A duk lokacin da an-nafs suka ce bainawa umumun wa khusus, idan an-nafs ta zo ta hada da al-qalbu, idan al-qalbu ta zo ta hada da an-nafs. Asali ke cewa ala inna fil jasad mudgha idza salahat salaha al-jasadu kullu wa idza fasadat fasal jasadu kullu. Yace ala wa hiya me? Al-qalb. Nan al-qalb hadda an-nafs. Da Allah ya ce inna an-nafsa la'amaratun bisu, nan hadda al-qalb a ciki. To amma nan sai aka bambanta mana su, sai aka ce matma'annat ilaihi nafsu. Malamai suka ce an-nafs ar-ruh, ran mutum. Rai aina yake? Ba inda san inda rai yake, ba wani sani. Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi.
Ma utitu min ilmi illa qalila. Rai akai yake ba mu sani ba. Sai mutum ya nuna makasa inda idan an taba mutum zai mutu, za a ce a nan rai yake, amma ba nan yake ba. Sai ya jangwalo zuciyar, a nan rai yake, ba nan yake ba. Malamai suka ce rai yana jikin jini, yana jikin jijiya, yana jikin mai tsoka, yana jikin ƙashi, yana jikin gashi. Duk wani abu na jikin mutum akwai rai a ciki. Kisa idan mutum ya zo mutuwa, idan mala'iku suka fara zare rai, duk inda rai ya wuce wajen ya daina motsawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ka daga karab ka sake shi. In ya wuce in yatsu sun daina jin abubuwa, sai mutum ya ce, "Ah, I don't feel my legs, ba na jin kafata." To subhanallahi kenan. Alike cinya ka ji babu komai. A zo in yatsu ka ji ka kasa ɗaga su, ba sa jikinka. Idan ya zo baki ka ji yawo ya bushe, harshe mutum ya kasa ɗaga shi. To nan kalla idza balagat alhulqum shine idan rai ya zo nan gargara, mutum ba zai iya motsa ba. Sai sa kai gaga ka fara faɗin la ilaha illa tun kan ka zo wajen. Shi duk mutumin da har sai da rai ya zo nan bai faɗi la ilaha illa, ya makara. An yi bashi shi da shiga aljanna sai hukuncin Ubangiji kawai. Allah ka gyara mana. Saboda haka annafs a nan ana nufin, wasu malamai suka ce wato kutlatun adaliya, wata tsoka ce ta tsoka ko ta jijiya kuma amma mujawwafa, wanda cikinta babu komai, ita ce heart da muka sani. Nan kuma alqalb, malamai suka ce abin da ake nufi zuciyar da take amfani da bayani game da ɗan adam, take tattace jini. Nan kuma annafs, jinin da yake yawo a jikinka da tsokaka da ƙashi, yake baka labarin me yake kasancewa. To duk wannan shine abin da ake nufi da annafs da kuma alqalb. To duk abin da mutum zai yi zuciyarsa da ransa su samu nutsuwa. Ya ce wal ithmu, kaga kuma abin da yake wato zunubi, saban Allah, ma haka fi nafs, abin da yake maka susa a cikin zuciyarka, yake muntsininka, ka ji dace dace a da imani. Amma mutum zai saban Allah ya ji zaki a bakinsa, akwai matsala. Amma mutum zai saban Allah ya ji ɗaci, ya ji kan bai da lafiya, bai da sukuni, ba shi da laka, very loose, kamar ka warware kusa, ba laka. Amma ga mutum zai saban Allah ya zama kamar doki, malam ne shaɗi yake ji kamar ya sha abin nan, akwai haɗari. Allah ya mu. Wa taraddada fi sadr, sannan maganar nan da zaka yi na saban Allah ko aikin saban Allah ya dinga kewa ya komowa a cikin zuciyarka. Na aikata aikin nan kuwa, Allah fa baya so ba, Allah ya hana ba, menene ƙarshe na? Akwai hisabi. To mutum ya jin wannan, wa taraddada fi sadr. Wa in aftaka nasu wa aftauka, ko da mutane sun baka fatawa, sun baka fatawa, sun baka fatawa. Wato a nan ana so dan adam a wajen irin wannan rikicin kada ya tambayi kowa, kada ya ɗauki fatawa kowa, saboda mafiyan mutane ba sa kan gaskiya. Wa in tattabi akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah, inda zaka bibi mafiyan mutane na duniya sai su batar da kai gabarin Allah. Wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin, mafiyan mutane inda zaka so su imani ba su imani ba. To mutum kada ya bi harkar mutane ga baki ɗaya a irin wannan aiki, ko da su baka fatawa sabanin, duk da cewa musulunci ya baka dama ka nemi fatawan malamai, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To amma ana so mutum ya zama mai hankali, mutum ya zama mai biyayya, mai bin tsarin addini da hankalinsa da zuciyarsa, ba zuciyarsa ta gafala ba, hankalinsa baya nan, ya dinga abu idansa a rufe. Ba a san musulunci haka. Mutum ya zama a waye, ya san me yake faruwa, ya san me yake surrounding ɗinsa, ya san me zai cuce shi, ya san me zai amfane shi da hankalinka. Ko a addini ba a so kai Allah wayo, ba a so kai kanka wayo, ba a so kai jama'a wayo, amma ya kasance zuciyarka ita ce a gaba. Akwai mutane suka ɗauka cewa ai zuciyar nan tunda an ce istafti qalbaka, to fa zuciya ta ce komai. Duk abin da zuciya ta baka labari aikata kaza, sai ka aikata. To wannan ko abun ba haka yake gaba ki ba. Na'am, idan zuciyarka ta ce ka aikata abu kaza, sai mu ce shin abin nan da zuciyarka ta ce ka aikata Allah ya halatta shi? Idan abin halal ne, sai mu ce to shin Allah ya ba da umarni Ka aikata? Shin annabi ya bada umarni ka aikata? Sai ka aikata. Amma idan zuciyarka ta umarce ka da wani abu ka aikata, sai kasance abin nan ba halal bane, haramun ne, cin zali, cin hakkin jama'a, zalunci, zunubi, za ka aikata? A ba ka aikata ba. Idan kuma abin nan ya kasance halal ne, amma shin Allah ya bada umarni a cikinsa? To haka idan bai ba ruwanka da aikatawa. To ba ko da yaushe ne ake maida hankali ya zama shine manazu kulli shay ba, ya zama shine mai control ɗinka a rayuwarka. Hankali sai ya kasance hankalin ne ya zama mai bibiyar shari'ar musulunci. Idan ta shari'ar musulunci, hukuncin da zo a cikin Alkur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin, karashin bayanin ɗaya hadisin da mu karanta, wanda zan so na faɗi fa'idoji na wannan hadisi, sannan mu ɗora mu ba da dama a yi tambaya. Wannan hadisin Wabisa ibn Ma'bad ibn Utba ibn al-Harith ibn Malik ibn al-Harith al-Asadi ya da fa'idoji da dama. Ya dame, ya shame, ya mamaye hadisin da makaranta na farko, hadisin Nawas bin Sam'an. Fa'ida ta farko, yadda sahabbai suke nuna ladabi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba sa yawan tambayar sa masail, sun fi son bako ɗan ƙauye ba ɗan birni ba zo tambayi matsala ta addini ne yin fatawa wajen sallam, su ji amsa wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. So suna girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bi ma'ana ana so ɗaliban ilimi su zama masu ladabi. Dan ɗaliban da ba shi ladabi ba zai albarka a ilimi ba. Mutum ya san zaman me yake yi. Na zo ɗaukar ilimi, to ɗauki ilimin nan. In ba haka ba, yi zaman ka a gida. Ka zo masallaci, me ka masallaci? Jin ilimi, ɗauki ilimin nan, wata ran za ka zo ka bayar. Kisa muke nasiha ga samarinmu da 'yan matanmu, lallai za ku zama iyaye wata ran, wata ran za ku zama malamai. To yanzu ne wajen ɗiban ilimin. Tun kana yaro ka kwasa, tun kafin a zo lokacin da ce ayya ya tsufa, ayya ta tsufa, kwakwalwar duma jina ce ba ta ɗauka. To a ɗauka tun yanzu, ka ɗauki ilimi ka bayar. Sau da iliminka za ka amfanar, za ka zama uba da 'ya'yanka. Ya za ka yi musu? Baka da abin da za ka bayar, sai ku ce yaran nan ku tafi islamiyya, mu ba mu da bayarwa. Uwa ta kasa bayarwa, subhanallah, ta kasa ayyanta tarbiyya, wannan uwa bata zama uwa ba. Suka ce faqadu shay la yu'ti, wanda ba shi da shi ba zai bayar ba. Saboda bata kwasa a islamiyya ba, bata kwasa a masallaci ba, ta kaka za ta ayyanta tarbiyya? Ba za ta iya ba. Shi ma haka uban, sai a tura sai islamiyya, in malaman su ma babu, shikenan sun zama habba wa dabba kenan. To lallai mutum ya zama yana girmama ilimi, yana girmama malamai, sai Allah ba shi albarkar wannan karatu. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, yadda wannan bawan Allah Wabisa ya ce shi ba wanda yake so ya samu kusanci da shi a duniya in ba ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suna son annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nuna soyayya su zuwa gare shi, suna matsowa zuwa kusa da shi, jikinsu yana taɓa shi sallallahu alaihi wasallam. To a yanzu ka bar mutum na zuwa kusa da kai, ka riƙe aljihunka, ko a sallah ka ji kawai hannu na motsi wajen aljihunka, malam Miqdad, wayan nan taka mai tsadan nan, an ce a riƙe hannu a cikin sallah, me ya kawo hannu wajen aljihu? Akwai matsala. To amma da a ce zuciya ta taka iri ɗaya ne, da tamu da tasu iri ɗaya ne, ba hannu ba ko ya shiga ciki baka damu ba, da shiga ya ɗauki abin da zai ɗauka ka yarje masa. To amma yanzu babu yarda, saboda me? Zuciyarmu akwai ƙarancin imani. Allah ka ba mu imani. Daga cikin fa'idar wannan hadisi har ila yau, Annabi sallam ya tambaye shi, shin na baka labari ko aka tambaye ni? Yace ba ni labari ya Rasulullah. Yace ka zo kana tambaya akan me? Albir. A wata riwayar albir wal ithm, bayani game da kyakkyawan aiki da kuma zunubi. Sallam ya aka yi san wannan aiki? Ya aka yi san wannan bawan Allah ya zuwa tambaya akan albir?
Sallallahu alaihi wasallam Allah yana masa wahayi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha sallallahu alaihi wasallam. Ba an mamaki ba ne Allah ya gaya masa labarin Wabisa zai zo, ya turo masa mala'ika Jibrilu ya masa bayani game da Wabisa, ga abin da yake so, ga abin da za ka gaya masa. Ta cikin fa'ida wannan hadisi, lafazin na'am. Na'am jawabi ne ga tambayar da aka yi akan abin da aka faɗa gaskiya ne. Jawabun lima kana sawaban, wato amsa ce ga abin da take haka ne. Za ka ci abinci, ka ce na'am, kana jin yunwa kenan. Ka ƙoshi, ka ce na'am, ka ci ka ƙoshi kenan. Shi ne lafazin na'am. Sannan sallam ya nuna masa amfanin zuciya, darajar zuciya, zama tana control ɗan adam, amma zuciyar nan a sanya ta a bisa mizani na shari'a, mizani na Alƙur'ani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin fa'idar wannan hadisi za mu ga har ila yau sahabbai suna kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Wabisa dinga ƙetare kawukansu yana so ya shiga, suka ce ya zauna, suka ce ya zauna. A sallam sahabbai suna girmama shi, suna ba shi darajarsa, suna ba shi haƙƙinsa. To wannan daraja ce ta akwai mana lallai mu ɗauka ga malamanmu tabbatar da wannan. Sannan a wannan hadisi mun samu kalma guda biyu, annafsu da alqalb, wanda an yi bayani cewa wannan lafazin nafs da alqalb ma'anarsu ɗaya in suka zo daban-daban, amma in suka zo a guri ɗaya to kowanne akwai abin da yake nufi. Wannan annas bi ma'anar ruh, wannan alqalb bi ma'ana tsoka wacce take matattarar jini, wanda aikin zuciya shine tace jini. A ɓangaren dama na zuciya a nan ake samun wato jini wanda yake mara kyau da yake so a wanke shi. A ɓangaren hagu a nan ake samun jini wanda yake jajawur, an riga an wanke shi mai kyau. To duk jinin da ya kewaya a jiki tun daga kai zuwa hannu zuwa kafa ya kewaya gama aiki sai ya baki, ya kwaso datti, ya kwaso abubuwa, sai ta bi zuciya. Ta zuciya ta wanke, ta wanke, ta gyara, sai ta sake pumping ɗinsa, sai sake dawowa cikin jiki. Kalli hikima Ubangiji. Shi sa malamai suke cewa idan zuciya tana bugawa bul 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 ta tsaya, ba shi ne ka mutu ba. Wanda ana samun mutum ya dogon suma, wani baya motsi, a daga hannun ya faɗo, ba ji an haƙa rami an binne shi ba. Da an binne sai farfado a ina? A cikin kabari. Sai sace kalmar shahada sace kuma. To Allah ya kare shi, bawan Allah, wallahi ya dawo. Su tura sai su tambaye ka, wai me ka gano? To me zai gano? Wani ke cewa shi kawai ya gan shi yana yawo a garin su, yana yawo kamar a cikin jirgi, kawai ya gan shi yana yawo. Mu abin da muka sani, mutum ya mutu zai ga mala'ika zai cire ransa. To ba ta da za a yi ka ga mala'ikan mutuwa ka sake ganin ɗan adam. Ba ta da za a yi mala'ikan mutuwa ya sanar mai ba mu labari cewa ran mumini idan aka kusa a cire shi zai ga mala'iku maddal basar, iyakacin ganinsa. Idan sannan ran ne ya fito, ya fito ta baki, ido ya bi shi. Sannan su ɗauki ran na cikin gaggawa ka sanya shi alkafanin nan mai ƙanshi na aljanna shi sama da shi. Yau sai ka gaya min yadda mala'iku sun ɗauki rai wani zai bi shi da shi? Babu.